Mu barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattauna muhimman batutuwa da nufin warware zare da abawa da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta. Shirin namu na yau na zauren zai tattauna ne kacokan dangane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani abu da ke daɗa jan hankalin 'yan Najeriya shine cece kucen da ake yi ma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yayin da wasu suke ganin cewa shugaban yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya saita al'amura a Najeriya, wasu kuma suna ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rusa tsarin mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Waɗannan soke-soke sun yi tasiri a zukatan ɗimbin 'yan Najeriya, musamman talakawa a yankunan karkara, yayin da wasu kuwa suke ganin shugaba Muhammadu Buhari ya yi rawar gani wajen saita al'amuran mulki a Najeriya. Daga cikin batutuwan da ake cece kuce kan mulkin na shugaba Muhammadu Buhari hadda na ɗaya, sha'anin tsaro, na biyu, cin hanci da rashawa, na uku, farfadowa da tattalin arzikin ƙasa, na biyar, tsadar rayuwa, na shidda, zargin barin gwamnati hannun wasu 'yan tsirarru suna yin yadda suka ga dama. Kasancewar mulkin demokuraɗiyya mulki ne da ke ba kowane ɗan adam 'yancin walwala da kuma sakewa da kuma faɗin albarkacin bakinsa, gidan talabijin na Standard Voice ya ga ya dace da ya duba wannan batu don tattaunawa da masana da masu ruwa da tsaki da kuma masu yin sharhi kan al'amuran yau da kullum a shirinmu na Zauren 'Yan Jaridu na wannan makon. Kan hanyar sadarwa ta Zoom mun tattauna da Professor Yusuf Ɗanƙofa, wani babban lauya mai zaman kanshi a Kaduna, da Kabiru Ahmadu, masani akan sha'anin tsaro, da Injiniya Buba Galadima, wani ɗan adawa da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, da Dr. Audu Bulama Bukarti na cibiyar nazarin harkokin tsaro a London, da kuma Malam Garba Shehu, mataimaki na musamman kan kafofin yada labarai na shugaba Muhammadu Buhari. Haka zalika, ta wayar tarho mun zanta da Professor Nasiru Musa Yawuri, wani masani kan tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, da kuma Dattijo Tanko Yakasai. A nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye kuma muna tare da Malam Abubakar Ahmad, ma'aikaci a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wanda kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa ne reshen jihar Zamfara, da kuma Ibrahim Dosara, wani shi ma masani akan tattalin arzikin ƙasa. Malamai, sannunku da zuwa.
Barka da Malam Dahiru. Barka da.
Bari mu fara shirin da Injiniya Buba Galadima, mu ji irin ƙorafe-ƙorafen da yake da shi game da gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Kamar misali, ana zancen Niger Delta kwanan nan. Kaga ai duk mutumin da ya san ministan da aka ɗauko na Niger Delta ya san cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta da ruwa. Don yana da tambayoyi da yawa a kansa na kuɗaɗe wajen biliyan 350 da ake zarginsa da shi. Sai ga shi kawai don ana son ya bada gudumawa na siyasa aka ɗauke shi aka bashi minista. Kaga dai inda aka kwana a yau, zargin da ake masa. Allah ya sa ya fita daga wannan ciki. Na biyu, naɗa shugabancin wa'annan hukumomi na yaƙi da cin rashawa. Majalisa fa ake kaiwa. Yawancin mutanen da suke majalisar nan mutane ne da suka yi gwamnati ko suka yi gwamna ko suka yi shugabannin waɗansu hukumomi ko ministoci. Saboda haka abin da za su fara yi shine su daƙile kaifin mutumin nan wanda za a ba wannan mukamin. Ya yi musu alƙawari ba zai bincike su ba. An yi wannan zargi in dai zai kar ya nemi wani mukami, in zai ba da haɗin kai a naɗa wanda gwamnati take so. To ai kaga ba a abin fi sabilillahi. Saboda haka su da suke shugabancin wannan hukuma su kansu ba su da kaifi na yadda za su iya yi, wato su da ke da independence wanda za su iya yin abin da suke so. Bari in baka misali.
Wannan hukuma ya kamata tana zaman kanta, babu wani wanda zai tilasta ta ko zai tilasta shugabanninta su yi abin da ba shi ba. Amma akwai a wani gefe wani yana zaune, sai ya rubuta mata takarda ya ce, bayan ya karɓi kuɗi ko wani abu, ya ce wannan fa abin da kake yi ka dakatar. Ta yaya za a samu adalci? Ta yaya za a yi gaskiya? Idan bai yadda ba ko ba su yadda ba yanzu, ko abin da ya samu na baya da su shi zai same su. Shin wace hanya za mu samu na yadda za mu bai wa wannan hukuma independence? Na ɗaya kenan. Na biyu, mun gwada 'yan sanda, mun ga ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Me yasa ba za a nemi masu gaskiya a cikin al'umma, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko wanda bai taɓa ma'aikacin gwamnati, aikin gwamnati ba, ko lauya ne, ko scientist ne, wanda al'umma sun yi ittifaƙin ya a gwada su mu gani, kuma kar a sa su a ƙarƙashin kowa, a su cin gashin kansu yadda za su iya dukkan abin da za su iya yi don su tabbatar da gaskiya? In wani abu ya auku a tattare da tafiyar da aikin nasu wanda ba daidai ba ne, to a nan a samu hanyar da za a shigo su kansu a tuhumce su. Ga irin ihun da aka yi, wane ya saci kaza, wane yana da gidaje kaza a wani gu, gashi duk abin yana so ya zama soki burutsu, ya zama aikin banza. A yadda lokacin da aka kama Magu, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zai iya sati 2 a kulle ba, dole a sake shi. Domin a duk duniya, ko da a ƙasar communist, wanda ya riƙe irin wannan mukami yana da wuya, kana iya kashe shi amma ba za ka iya bincikensa ba, domin duk ƙasar nan ba wanda wannan hukuma ba ta da sirrinsa. Kuma akasarinmu ba masu gaskiya ba ne, daga mu talakawa har zuwa shugabanninmu.
Daga cikin masu ƙorafe-ƙorafe akwai Muhadi Shehu. To ko menene ƙorafin nasa? Bari shi ma mu kalle shi.
Idan amarya ba ta hau doki ba, bai kamata a ɗora mata kaya ba. A yadda 'yan Najeriya suke da ladabi, suke da biyayya, suke da bin na gaba, bai kamata a ce 'yan Najeriya sun samu kansu cikin halin kuncin rayuwa ba a lokacin da suke da masu biyayya ga shugabanninsu. Misali, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin ya hau shugabancin ƙasar nan, ba abin da bai gaya ma talaka cewa ana zalunta talaka, ana cin mutuncin talaka, ba a yi ma talaka abin da ya dace. Ya alƙawura daban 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 daban, karo na ɗaya bai samu ba, na biyu bai samu ba, na uku bai samu ba, karo na huɗu Allah ya sa ya samu. Kamata ya a ce a lokacin nan talaka ya samu sauƙi a ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari. Amma ƙarƙashin shi mu abin da muka gani, ƙarin talauci, ƙarin yunwa, ƙarin fatara, ƙarin rashin kwanciyar hankali, ƙarin taɓarɓarewar tsaro. Mu shi muka gani. In ma akwai wasu abubuwa na alheri, to wannan abubuwan na sharri sun durmiye, sun rufe su, sun kare su, sun hana wancan abubuwan yin tasiri. Kadibawa ƙarin kuɗin mai aka yi, amma saboda ɓatan basira wai sai ƙaramin minista mai kula da harkokin mai ya fito ya ce wai wallahi shugaban ƙasa ba abin da zai iya yi don bai ma san da wannan ƙarin kuɗin man ba. Wannan magana ta ƙara tabbatar da maganar mu cewa shugaban ƙasa ko a lokacin da ya mulkin soja da wannan mulkin yanzu ba shi ke mulki ba. Dan bai yiwuwa a ce ina shugaban ƙasa wai ka ce ka ƙara ma ƙasa ta kuɗin mai ban sani ba. Wannan rainin wayo ne, rainin hankali ne, a raina 'yan Najeriya hankali.
A ta ɓangaren ɗaya, su ma 'yan ƙasa, wato musamman talakawa, sun tofa albarkacin bakinsu game da yadda mulkin na shugaba Muhammadu Buhari yake tafiya. Bari su ma mu ji abin da suke faɗa.
Abin da ya kamata shugabanni su yi, su ji tsoron Allah, su diba muna mu matsayinmu na talakawa, matsayinmu na 'yan ƙasar ga. Misali, ba wani abu da aka yi muna wanda mun ka ci gaba. Makarantunmu ba ci gaba, asibitoci ba ci gaba, inda ma za ka shiga mota yanzu in biki ya kama ka, inda za ka tai ku 10 wani abu a yi hankuri a matsa ku, yanzu bai yiwuwa. Don Sokoto mutum huɗu aka ɗauka, uku baya guda gaba, naira 2,000 biyu maimakon shidda na da. To kin ga ba wani tasiri mu gare mu, ille dai muna roƙon Ubangiji Allah ya shirya mana shugabanninmu su mai da komi normal da talaka zai amfana.
Talakawa suna cikin matsaloli da dama domin abubuwan da ke faruwa yanzu. Shi talaka bai da halin zuwa wasu wurare ko tafiye-tafiye haka, sannan ga rayuwa ta yi tsada, ga rayuwa kuma abinci. Gaskiya ya kamata gwamnati ta diba ma talakawa, ta ba su dama, domin zaɓen gwamnatin da an kai zaɓen talakawa ne.
Don haka ina neman talakawa da damar cewa su samu 'yancin kansu a Najeriya.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, ana cikin damuwa, kuma muna tabbacin cewa gwamnati tana ganin abin da yake faruwa, ko ba gaskiya ba? Yanzu tafiya kuɗin mota da nawa muke biya mu je Sokoto? ₦1,000 muke biya, amma yanzu 2,000 ake kai mu saboda tashin mai. Tashin mai ya sa komai ya ƙaru, ya sa mutane cikin garari. Gaskiya mutane suna cikin kunci. Da za a taimaka a diba mutane, da an samu maslaha.
Kaya a kasuwa sun ƙara kuɗi, farashi ya ƙara kuɗi. Mutane suna wahala saboda wannan ƙarin mai petrol. Kayan abinci sun ƙara kuɗi because yanzu dama shinkafa muna siya tiya 14, 1,400, amma yanzu 1,500. Eh, an ƙara kuɗi. Kiran da zan ma gwamnati shine dan Allah su taimaka mana su gyara ko ina, su rage kuɗin mai, so da kowa ya samu, talaka kamar ni ya samu ya siya.
A wannan lokaci muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin idan ka duba ga da duk wannan falalin jejin da kake gani ba a noma shekara ɗaya da ta wuce. Domin me? Domin matsala ta 'yan ta'adda. Amma cikin iyawa Allah, idan ka kula yanzu ga mutane nan cikin jeji, mai noma yana noma, mai shuka yana shuka, mai kuma gyaggyara abin da ya noma yana yi.
Alhamdulillah, muna dai fata Allah shi ƙara ba da zaman lahiya, kuma Allah shi taimaka a zauna lahiya duk ƙasar gaba ɗaya, kowane za a samu walwala lungu da saƙo, nesa da kusa, a zauna lahiya lau, a nemi abin da an ka ci.
Ko kun gamsu da yadda sojoji suka tunkari waɗannan 'yan ta'addan?
Eh, mun gamsu mana, tunda ai kaga an yi lokacin da ko nan da nace maka mai takubbata, an yi lokacin da wurin bai zakkuwa.
Wato wannan wurin yana ɗaya daga
alama kaga misali aka ga wancan mota ta koma, ga wancan ta koma, mu koma, saboda ganin ni da kai.
saboda ganin
Ni kuma na daga itace na gangaro daga Tungu da ku, ko kuma kun tako mun hamin kajin tsaya kaɗan yin ji bayani.
To me yasa kake ganin waɗannan mutane suka ja daga su mata?
Suna jin tsoro, suna ganin kamar kila ko barayi ne sun ka tare ni, ni nan da wancan mai mota da ka tare mu.
An saba tare mutane a wannan wurin?
Eh, ba sa guda ba ma.
Hajiya Hasu nake.
Hajiya Hasu, ga mu nan Gurbin Ɓore, mun zo mu ga yanayin da al'ummar Gurbin Ɓore suke ciki. Daga ina kike haka da kaya?
Wallahi daga kasuwa nake.
Daga kasuwa?
Muna neman abinci.
To amma a can baya na ji an ce rahotanni suna cewa an rufe kasuwar ku.
Ba, yanzu an buɗa ta, masha Allah.
To ya yanayin tsaro yake yanzu a wannan yankin naku?
Tsaro, Allah gode, mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah, mun gode ma Annabi. Gaskiya Allah ya kawo mu sauƙi cikin al'amura abin.
Yanzu kuna bacci sosai?
Bacci ko har salle ba ko wani.
Daga Ɗan Kurmi nake wurin kasuwanci.
Kasuwanci, me kake saidawa?
To, ina sayan dabbobi, ina sayarwa.
Na san can baya wannan hanya, musamman ita Ɗan Kurmin da ka ambata, yana ɗaya daga cikin wuraren da musamman ma za mu iya cewa 'yan ta'adda suka ɗauki yankin, su suke riƙe da shi. Ya yanayin abu yake yanzu?
Gaskiya ga wancan matakin da na wuce, tsakani da Allah, daga Ɗan Kurmi, daga Anka zuwa Ɗan Kurmi, tsakani da Allah, duk wanda ya bi hanyar nan, abin da ya kadibi dai, ko kai ko uwa ta ma ta baro ya hito can, abin da zai ta dibi bai dawowa bisa tsakanin da Allah.
To yanzu fa?
To gaskiya yanzu an samu tsaro, saboda waɗanga shugabannin da aka bamu, jami'an tsaron da aka bamu, tsakanin Allah suna tsaro na kai da kawowa bisa ganin sun ciwo kan matsalar 'yan ta'addan wanga yanki namu.
To magana gaskiya, wannan ƙarin mai ya same mu bakatatan, kuma a gaskiya ba a yi mana adalci ba. Ya kamata idan za a ƙara a sanar da mu. To a gaskiya shi ya nuna yanzu Najeriya mu ba mu da 'yanci, duk abin da shugabanni na ga dama shine suke yi da mu. Ke gare yanzu a matsayin mu na direboba, mu ji da ma'aikata, mu ji da fasinja. Yanzu fasinja duk inda zaka je ka iske gate na ma'aikata, inda kake ba ma'aikaci ₦20, ₦50 zaka bashi. Ke ga farashi ya ƙaru kenan. Inda kake ɗauka 500 yanzu ya koma 600, kuma hankuri ne muke yi, saboda zaka sha mai 2,500 ya kai ka Mahora, yanzu dole sai ka sha man 3,000. Idan ka ce ka bi haka nan, dole ba abin da zaka samu. Haka Sokoto, idan zaka sha man 5,000, sai ka sha man 6,500. Idan zaka je Birnin Kebbi zaka sha man 10,000, yanzu sai ka sha full tank, sai ka sha man 12,000.
To madalla, malamai, kun ji abin da waɗannan mutane suke faɗi, musamman dangane da wannan muhimmin batu da muke tattaunawa wanda ya shafi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kama daga shi Injiniya Buba Galadima da ma shi Mahadi Shehu da su kansu talakawan ƙasa. Bari in fara da kai, Malam Abubakar.
Wani sharhi za ka yi mana dangane da wannan muhimmin abu da muke da ma ƙorafe-ƙorafen da su waɗannan mutane suke faɗi da talakawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa da farko, barkanmu da warhaka. Man Ɗahiru, kaga dai yadda mu 'yan Najeriya suke sakin jiki suna faɗin albarkacin bakinsu, musamman masu ruwa da tsaki da kuma su talakawa. To, wannan abubuwa ne waɗanda dama a koyaushe, musamman a mulki na demokradiyya, ake sa ran za a ji su daga al'umma. Kullum shi ɗan adam dama baka biyan mashi bukatun shi gaba ɗaya. Yau a ce ka ɗan yi wannan, gobe a ce ka yi wancan. To, kamar yadda shi Buba Galadima da shi Mahadi Shehu, kaga batutuwan da suka ɗauko kusan magana ɗaya ce na wato
Mahadi Shehu. abubuwa sun lalace.
Abubuwa sun lalace a ƙasa. Kuma duk da dai an sani cewa shi Buba Galadima da dai can ɗan jam'iyyar shi Buharin ne, ko da yake har yanzu ma yana cewa shi ɗan jam'iyyar ne, amma kuma yana adawa da gwamnatin akan abubuwan da yake ganin ana yi ba su yi mashi daidai ba. To, wannan ita ce harkar da muke ciki a yanzu, wanda mutane su ma suka tofa albarkacin bakinsu. To, cikin abubuwan da muka lura da cewa sun matsa wa mutane shine mawuyacin hali na rayuwa da ake ciki yanzu. Lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake takarkarin da ya yi kafin ya zama shugaban ƙasa, mutane 'yan Najeriya da yawa sun sani cewa yadda ya riƙe mulkin gwamnatin Najeriya a lokacin gwamnatin soja, da yadda ya tafiyar da al'amura a wannan lokaci, an sa ran cewa yanzu in ya zo za a samu sauƙi ƙwarai da gaske, musamman ta fannin rayuwa da kuma tattalin arzikin ƙasa. To, ka gani a yanzu haka ba za mu ce mu a namu hangen cewa Buhari bai taka rawar gani ba. A matsayin shi na shugaban ƙasa akwai abubuwa da ya yi waɗanda za a ce lallai an taka rawar gani, kamar yadda ya nuna cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai fara duba hanyoyi waɗanda suka shafi harkar tsaro. To, a harkar tsaro dai za mu iya cewa an ɗan yi ƙoƙari, tunda kamar yanzu a nan jihar ta Zamfara, kaga akwai, ko kuma in ce jihohin arewa maso yamma, an ɗauki matakai daban-daban waɗanda an ɗan samu sauƙi yanzu, duk da dai mun san ana samun waɗannan. To, amma wanda aka fi samu shine kamar abin da ke faruwa a jihohin arewa maso gabas, inda Boko Haram suka baje kolin su, suka yi abin da suka ga dama. Kwanan nan na je jihar Borno, na dawo, na ji har yanzu akwai ƙorafe-ƙorafen. Nakan je in dawo haka, amma na san cewa an samu sauƙi ƙwarai da gaske, domin akwai zuwa da na yi wanda a wannan lokaci kafin muna shirin dawowa muka ji an je 'yan Boko Haram sun shiga tun daga wajen Gombe har cikin Gomben, har sun kusa isa gidan sarkin Gombe. Sannan aka juyo su da jami'an tsaro suka zo kuma suka fita, ba a kashe ko guda daga cikinsu ba, suka bar wurin nan. To, amma yanzu wannan zuwan da na yi har na dawo na yi kwana 6, Malam Ɗahiru. Amma dai lallai so ɗaya na ji an ce 'yan Boko Haram sun je sun tare wata hanya tsakanin garuruwan nan da ake cewa Dambuwa da Biu. A tsakanin ne aka ce sun je sun tare wata hanya, in ka zo shi kuma ba kashe mutane suka yi ba, duk da ba a bin hanya sosai, amma akwai waɗanda suka bi a wannan lokaci. Idan ka zo sai su ce ina za ka, daga ina kake, menene sana'arka. Amma baya ga wannan, a yadda labari ya zo mana, ba su kashe kowa ba har zuwa azahar. Sannan sojoji suka zo, ba su ma isa wurin da suke ba, su kuma lokacin 'yan Boko Haram ɗin sun riga sun bar wurin. To, ka gani wannan ya nuna cewa a fannin tsaro gwamnatin ta yi ƙoƙarinta. Sannan akwai batun noma. Lokacin da shi wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, ya nuna cewa zai bunƙasa harkar noma. Wani abu mai ƙayatarwa ta wannan ɓangare shine gwamnatin shi ko kuma shi shugaban ƙasan da kanshi ya ba ma'aikata dama da cewa su nemi sana'a, musamman na fannin gona. Ko ni nan ma, Ɗahiru, yanzu haka ina da 'yar gona 'yar ƙarama haka ta gyaɗa.
Ko ni ba abin da
To, ka gani, to wannan ya ɗan nuna wata dama da aka samu. Da in kana ma'aikaci za a ce kar ka yi wata sana'a, iyakanka aikin gwamnati. To, idan gwamnati ta yi tattali na wannan dama da aka samu ana harkar noma, Ana samun isasshen kayan abinci, ya nuna za mu iya samun abincinmu nan wanda za mu ci. Kila ma in Allah ya taimake mu har mu fita da shi mu sami kuɗin shiga daga jihohi da kuma ƙasar baki ɗaya, inda za mu iya fita da su daga ƙasashen waje. Wannan kuma zai ƙara rage dogaro da ake yi akan man fetur. To kaga wannan shi ma an ɗan samu sauƙi ta nan wurin. Sai magana ta cin hanci da rashawa. Wannan magana ta cin hanci da rashawa, a jaridance ko kuma a matsayina na ɗan Najeriya, zan ce maka har yanzu akwai aiki tukuru wanda ya rage akan wannan batu. Duk da kana jin ana cewa an ɗauki mataki kaza, an yi kaza, an yi kaza, an kwato kuɗi kaza, har yanzu daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa ƙasar baki ɗaya, akwai hanyoyi daban-daban waɗanda ake cin hanci da rashawa. Wannan man Ɗahiru, har yanzu ba su yi sauƙi sosai sosai wanda za a ce lallai an sami cin galabar wannan abu ba. Kuma idan akwai matsala ta cin hanci da rashawa, to za ka ga duk inda ka shiga na fanni na gwamnati za a samu matsalar nan, domin wasu za su, ko da an sa a yi aikin na gwamnati ne, za ka ga su abin da za su samu na kansu shi suke bi, ba maganar aikin da aka sa su ba. Sannan kuma kakkamanta ita wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ta kirkiro hanyoyi daban-daban na sauƙaƙe al'amurra, kamar yanzu lokacin da aka samu matsalar nan ta COVID-19, cutar mashako kenan, an fito da hanyoyi daban-daban wanda za a iya taimaka al'umma. Sannan kuma gwamnatin ta ciro hanyoyi daban-daban wanda za ta taimaka wa matasa waɗanda ba su da aiki, kamar wannan N-Power da aka yi, kamar wannan ayyuka da aka kirkiro kwana-kwanan nan wanda yanzu haka ake shirye-shiryen fara su na NDE, wanda za a ɗauki mutum 774,000, wato kowace ƙaramar hukuma na ƙasar nan baki ɗaya za a ɗauki mutum 1,000. To kaga wayannan hanyoyi ne wayanda za a taimaka wa mutane, ko da ba wai aiki ne na dindindin ba, don kamar wannan aiki na NDE wata 3 ne za a yi. To duk wayannan matakai ne wayanda gwamnati ta kirkiro. Amma kakkamanta akwai fa wahalhalu da mutane ke ciki har yanzu ɗin nan, kamar waɗanda suna taimakawa kuma wajen koma baya na ƙasa.
To kafin mu tafi can, Malam Abubakar, bari in tafi ga Malam Ibrahim, shi ma in ji wani sharhi zai ƙara mana akan wannan muhimmin batu. Idan da sauran lokaci zan sake dawowa gare ka.
To, Malam Dahiru, kamar yadda ka yi bayani a cikin gabatarwa ka cewa mulkin demokradiyya mulki ne ko wato wanda yake ba kowane ɗan adam 'yancin walwala da sakewa da kuma faɗin albarkacin bakinsa. A bisa ga ƙorafe-ƙorafen da waɗannan mutane suka yi a matsayinsu na 'yan Najeriya waɗanda suke da 'yancin faɗin albarkacin bakinsu a ƙarƙashin mulkin demokradiyya, musamman ga yadda ake tafiyar da mulki a kansu, daidai ne. Suna da 'yancin su faɗa, kuma su ma talakawa da suka faɗa suna da 'yancin su faɗa. To sai kuma idan muka taho muka duba wato irin ƙorafe-ƙorafen nasu, sai mu ga cewar magana ce ta inganta rayuwa, inganta sha'anin mulki da kuma tafiyar da tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga mutane, a samu walwala, kowa ya samu walwala, wanda kowane ɗan Najeriya fatansa kenan. Na yi imani hatta ma shi kan shi Muhammadu Buhari ɗin, shugaban ƙasar Najeriya, fatansa kenan. To amma mutane sun manta da cewar akwai bambanci tsakanin mulkin soja da kuma mulki na demokradiyya, domin mutane, musamman talakawa ɗinnan da suka yi ƙorafe-ƙorafe, sun yi ma shugaba Muhammadu Buhari zaton ya yi irin yadda ya yi a lokacin da ya hau karagar mulkin Najeriya a gidan sadda yana gidan soja, wato a shekara ta 1983, a lokacin da ya kwaci mulki ko kuma aka sojoji suka kwaci mulki daga hannun shugaba Shehu Shagari. A wannan lokacin duniya tana zaune lafiya, tattalin arzikin ƙasa duniya bai lalace ba kamar yadda ya lalace a halin yanzu. Sannan Lokacin da yake shugaban ƙasa na soja, soja suna gudanar da mulki bisa ga tsarin doka irin ta soja, wadda yau yau ɗin nan in an ga dama, in an ga abu yana so ya lalace, sojoji za su zauna su yanke shawara su hitar da doka, kuma dokar ta zauna kuma da ita za a yi aiki.
Dole a bi.
Dole a bi ta. Saɓanin abin da ke faruwa a yanzu, duk wani abu da shugaba Buhari zai yi a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya, dole ne sai ya bi tsarin mulkin ƙasa sannan a aiwatar da shi. Alal misali, dukkan kuɗin da shugaba Muhammadu Buhari zai kashe wajen wasu manyan ayyuka, sai ya kai majalisar dokoki ta zauna, ta tantance, ta duba tsarin, ta ba shi dama sannan ya yi. Wannan abubuwa daidai ne tsarin mulkin ƙasa, kuma a bi tsarin mulkin ƙasa daidai ne, amma bisa ga zahirin gaskiya, idan aka yi la'akari da shi shugaba Muhammadu Buhari kowane irin mutum ne wanda bai yadda da cin hanci da rashawa ba, bai yadda da rashin gaskiya ba, ya fi so duk abin da za a yi a yi shi nan take a gama, to yana karya ƙwarin gwiwar shugaba wanda yake da irin waɗannan halaye. Saboda haka mutane ya kamata a ce a yi ma shi shugaba Muhammadu Buhari adalci, sanin cewar tattalin arzikin can lokacin da ya mulkin soja ba ɗaya yake da na yanzu ba. Domin shi ɗan Najeriya, aƙidarmu ita ce wato a musguna ma mutumin da yake kan madafun iko ko mutumin da yake da arziki, saboda in an yi masu haka nan an biya bukatunsu.
Daman can cikin haushi.
Yawwa, dama can cikin. Shi ne dalilin da ya sa gwamnatin ta Buhari a lokacin soja ɗin ta yi tasirin gaske a tsakanin talakawan Najeriya, saboda a lokacin da ya mulkin ya tabbatar da cewar ya saukar da farashin kayan abinci, kuma an yawaita kayan abincin, domin madara da suga da shinkafa a wannan lokacin da man gyaɗa waɗanda aka kawo su daga ƙasashen waje sun yi tasiri, saboda ya sa an buɗe shaguna da sito-sito na mutanen da suka ɓoye waɗannan kayayyakin sai sun yi tsada su saida ma mutane da su, ya sa an buɗe su an sayar da su a kan farashi mai rahusa ga al'umma. Wannan ya faranta ma mutane rai sosai da sosai, sai dai kuma a wannan lokacin ya baƙanta ma mutane wasu Masu waɗannan abubuwan ya baƙanta musu rai.
masu wannan abubuwan.
Mutane kuma suna tunani a wannan lokacin da ya hau, waɗanda ake zargin sun sace kuɗin Najeriya, sun yi ayyukan cin hanci da rashawa, sun aikata ba daidai ba, shi Janar Buhari a wannan lokacin ya sa an kama su an tsare su, wanda kuma ya ƙara faranta ma talakawan Najeriya.
Dama su abin da
Yawwa. To zaton mutane, musamman talakawa, wanga karo da shugaba Muhammadu Buhari ya hau, haka nan za ya dawowa ya ci gaba da wannan abu. Wanda yake kuma ba zai yi ba.
Ai su ma talakawan ya kamata a yi masu adalci, domin shi ne ya fito ya ce a zaɓe shi zai iya. An ba shi wa'adin farko na shekara 4 ya yi ya ƙare, yanzu an shiga wa'adi na biyu, an yi shekara 1 ta ƙare, har yanzu kuma abubuwa ana cikin yanayin halin ƙaƙanike.
Ai ka ji
Ba ka ganin wangana ya isa ya zama uzuri ga su talakawa duk da abin da za su faɗa?
Ai ka ga na ce ma, ai bisa ga tafarkin tsari na demokaradiyya daidai suke, suna da 'yanci su faɗi albarkacin bakinsu. Kuma ai inda ba gwamnatin ta Buhari, ba kare ta nake yi ba, amma inda ba gwamnatin Buharin tana da wato hikima da kuma hangen nesan barin kowane ɗan adam ya faɗi albarkacin bakin shi game da yadda ake gudanar da mulkin shi, ai kaga inda lokacin soja ne, da duk waɗannan da suke cece kuce su fito fili suna suka gwamnati, da duk Da duk ruhe su za a yi.
An kulle su.
To madalla.
Amma kaga hakan ba ta yiwu ba. Da ka ɗan taimaka min na ɗan ƙara yin.
Malam Ibrahim, lokaci na so ya yi muna halinsa. Bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo inda sauran lokaci za mu ƙara baka dama domin ka ƙara yin bayani bayan watakila mun saurari bahasi daga masana akan al'amura ko sha'ani daban-daban da ya shahi mulki da harka ilimi, harka tsaro da harkar tattalin arziki. Masu kallon mu, yanzu za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, kamun nan sai a jira mu.
When we assumed the mantle of leadership of the Nigerian Army in the year 2015, our dear country was in dire need of quick and decisive actions against terrorists and insurgents. By the special grace of God and the unwavering support of our President, Muhammadu Buhari, our own Commander-in-Chief, we were able to drastically reduce the potency of these enemies of Nigeria. Many displaced persons have returned to their communities and normal activities return. Civil policing and governance are being supported in those areas. Nigeria is our country and we must do everything possible and lawful to protect her territorial integrity and citizens. Many of our colleagues have paid the supreme price to ensure that all Nigerians are secured. Today, the gallant and brave officers and soldiers of the Nigerian Army are redoubling their efforts and commitment to the security and peace of our nation. We may not have gotten to our El Dorado yet, but we are on the path to total victory by the grace of God and support from our fellow citizens. The Nigerian Army seeks your constant cooperation and prayers. Together we shall overcome. I am Lieutenant General T.Y. Buratai.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin warware maku zare da abawa da kuma tattauna muhimman batutuwan da suka shige ma al'umma domin aza su ga hanya kuma da yin bayani gamsasshe. Kafin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, kun ji bayanin da mutane suka yi, musamman 'yan ƙasa. Yanzu bari mu ji ta bakin masana game da mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da farko bari mu saurari Kabiru Ahmadu, wani masani akan sha'anin tsaro, ko me zai ce dangane da yadda al'amura suke tafiya a halin yanzu.
Matsala ce wadda ta faro, wadda kuma wannan gwamnatin ta gada, kuma a nawa fahimta ma ta fi ƙoƙarin gyara, yunƙurin gyara matsalar bisa ga gwamnatocin da suka fito baya. Ina da dalilan da zan faɗa na haka.
To, muna ji.
Akwai yunƙuri da ta yi na ƙoƙarin gyara fasali na hukumar 'yan sanda, wadda ta ba ma misali Force CID dama na a samu AIG AIG a ɓangare-ɓangare daga mataki-mataki, wanda kuma ya rage ƙarfin da ita gwamnatin da tarayya take da shi na ɗaukan wato mataki akan tsaro. An ba masu wayannan AIG AIG dama su ɗauki, wasu su yanke hukunci ba tare da sun tunkari shi babban hafsan, shi IG na police ba. Akwai kuma abubuwa da yawa wanda suka taso haka wanda ita wannan gwamnati ta so ta gyara. Sannan ita kanta majalisa ta fara duba dokokin nan wanda suka kafa wayannan bangarori na tsaro, wanda kuma gaskiya a baya ba mu ga haka ba. In ka duba majalisa ta takwas da ta bakwai da ta shidda, sun samu lokuta shekaru kusan shekara abin da ya kama kusan shekara 16, amma cikin 16 ɗin nan ba mu ga yunkuri da aka yi ba na duba wayannan dokoki da suka kafa wayannan ma'aikatu ne don a gyara su, a tabbatar da cewa sun dace da demokarasiyyar da muke yi. A taƙaice dai.
Kabiru, idan na ce maka wato mutane da dama suna faɗar cewa wannan matsala ta tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa saboda dalilai guda biyu. Na farko, akwai rashin tun farko ba a samu cikakken bayanan sirri ba game da masu aikata wannan aiki. Sannan na biyu, an sa siyasa wajen yaƙi da waɗannan mutane. Menene ra'ayinka akan wannan?
To lallai maganar mu zai zama ɗaya, sai dai ni ina hangan Matsalar ne daga mizani na sanayya da ne na harkar tsaro. Akwai abin da muke cewa monitoring and evaluation, wato sa ido. To gaskiya a fahimta ta, a harkar tsaro a Najeriya babu irin wannan sa idon gaba ɗaya. Shi monitoring and evaluation shi yake baka dama ka tabbatar da cewa burin da kike son ka cimma, an cimma burin. Ma'ana, idan ka naɗa hafsan soja ko IG na police, ka ba shi umarni, ka ce to ga buƙatar da nake son ka cimma a lokaci kaza, to waiwaye da za ka yi na ka diba a cikin wata 3, wata 6, shekara ɗaya, an cimma burin nan. Wannan irin wannan sa idon ne babu shi gaba ɗaya harkar tsaro. To uwa uba wadda ma ke tayar da hankali shine rashin sa ido a wurin harkan kashe kuɗaɗe, wadda a cikin jawabin da shi Alhaji Buba Galadima yayi ya kawo wannan batun na batun kuɗaɗe. To duk lokacin da aka samu irin haka, za ka ga an kauce ma burin da ake son a cimma a harkar tsaro. Shi yasa wayannan zargi da maganganu da ka gabatar na cewa wayan suna faɗi, a namu fahimta gaskiya ne, kuma ba komai ke kawo shi ba saboda rashin sa ido nan da babu a harkar tsaro. A wayansu lokutan ma an mayar da harkar tsaro hanya na kusan za mu ce wawure kuɗin jama'a, tunda babu wannan sa ido. An bayar da kuɗaɗe sai abin da aka ga dama aka yi da kuɗaɗen nan. To kuma abu mai muhimmanci wadda nake son jaddada shine wannan matsala ce wadda take da asali kuma ba yau ta fara ba, an daɗe ana haka. Muna fatar cewa har ana son a gyara, to dole ne a kalli wannan. In ba haka ba, to haka gwamnatocin za su ci gaba da amfani da tsaro wurin salwan kuɗin jama'a.
To madalla masu kallon mu, kun ji abin da shi wato Kabiru Ahmadu, wanda yake masani ne akan sha'anin tsaro, ya faɗa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari wani masani shi ma, wato Dr. Audu Bulama Bukarti, wanda yake masani ne akan sha'anin tsaro da ke a wata cibiya da ke a London. Bari mu saurari shi mu ji shi ma abin da zai ce, musamman dangane da yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yaƙi da cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli uku da suka damu Najeriya, bayan rashin aikin yi da kuma rashin tsaro. Kuma su ne abubuwa guda uku wanda shugaba Muhammadu Buhari ya alƙawarurruka a kansu ya sa aka zaɓe shi a 2015. To amma da ya zo ya zama shugaban ƙasa, wato sai ya zama an fara ginin ba akan wato akan tubalin toka. Zan ba da dalilai guda uku saboda lokaci. Abu na farko, sai aka fara yaƙi da cin hanci da rashawa ba tare da an yi bincike, an tattauna da masana, an ma gane mecece matsalar ba. Ma'ana, me yasa wato 'yan waɗansu ƙasashe suke da kishin kansu, suke son al'ummarsu, ba sa sata irin to shugabannin Najeriya suke yi, amma a shugabannin Najeriya su kuma suke irin wannan sace? Wata hanya ta fi kyau a ce an bi a magance matsalar? Ba a yi duba. Kaga matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wajen naɗa shugaban hukumar. Muhammadu Buhari ya zo, abu na farko da ya yi shine sai ya ba da wato shugaban riko ga shi Ibrahim Magu, kuma ya ɗau lokaci bai kai shi majalisa a tantance shi ba. Lokacin kuma da ya kai shi majalisa a tantance shi, shugabannin 'yan sandan fararen kaya wanda shi Buhari shi ya naɗa su suka rubuta rahoto, suka ce shi Ibrahim Magu nan akwai buru a gindin shi, suka ce zai zo ya zama wa wato tsarin gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin kaya, domin shi ma yana da matsala. Amma shugaban Muhammadu Buhari ya sha kulatin ɓangaro da wannan rahoto, majalisa wato ta yi watsi da shi Ibrahim Magu har sau biyu. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi watsi da wannan, ya yi watsi da tanace-tanacen hukumar da ta kafa ita EFCC ɗin, ya yi watsi da tanace-tanacen kundin tsarin mulki, ya ce Ibrahim Magu ya ci gaba da zama a matsayin na riko. Sannan ya ci gaba da zama a matsayin na riko ɗin, yanzu kuma aka zo aka samu wannan matsala. Kaga matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku ita ce yadda kwata-kwata a Najeriya ba wata doka da ta tsara yadda za a yi da kuɗaɗe idan aka karɓo su waɗanda ake zargi na sata ne ko wanda kotu ta tabbatar na sata ne. Ba wata doka ta gwamnati da ta yi bayani yaya za a yi. Saboda haka sai ya zama su Ibrahim Magu Da sauran wato shugabannin EFCC da suka wuce da sauran hukumomin gwamnati da ke cewa suna yaƙi da cin hanci da rashawa, dukkaninsu suna abin da suka ga dama ne da dukiyar da suke da'awar sun karɓo. Domin ba dokar da ta nuna ga yadda za a yi, ba kuma wani tsari tartibi da ya ce ga yadda za a yi, misali ga asusun da za a sa kuɗin idan aka karɓo, ga hukumar da za ta kula da kuɗaɗen idan aka karɓo, idan ƙasa ce aka karɓo ga yadda za a yi da ita, ba wata doka da ta yi irin wannan bayanin. Kaga kenan za a iya cewa tamkar wato an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba a dokan ita hukumar.
To kuma tare da shi muna tare da wani lauya mai zaman kansa a Kaduna, wato Professor Yusuf Ɗanƙofa, shi ma ya yi ƙarin haske dangane da yadda gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yaƙi da cin hanci da rashawa. Bari mu saurare shi.
Mu a tunaninmu shine na ɗaya, in za a samu gwamnati mai adalci, gwamnati za ta kiyaye dukiyar mutane kuma ta sarrafa su bisa kan bukatun mutane. Gwamnati da za ta tabbatar da ta yi wa mutane abin da suke so, ba ta zalunci mutane ba, za ga cewa maganar cin hanci da rashawa zai je ƙasa. Ka duba ƙasashen da ba su da wannan matsalolin, me ya haddasa, you know, wannan matsala a Najeriya? Saboda in ka duba ƙasashen da ba su da matsalar cin hanci, adalci ne suka wa mutanensu.
To madalla, akan sha'anin tattalin arziki kuma mun tuntuɓi wato Professor Nasiru Musa Yawuri, wanda yake masani ne akan tattalin arzikin ƙasa kamar yadda ni bayani da farko. Shi ma bari mu ji nashi bahasi dangane da yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take tafiyar da tattalin arziki.
To ina ganin na farko dai ya kamata mu fara da bayani yadda masu kallonmu da masu sauraronmu za su fahimci cewa tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne a kan sha'anin man fetur.
Na'am.
Tun lokacin da aka gano ma'adinan man fetur, ina ganin 1958. Sannan aka fara ɗiban man fetur gadan-gadan a Najeriya, mu ce tsakanin 1960 zuwa 1970. To sai Najeriya ta yi watsi da noma, sannan kuma sai bata mayar da hankali akan kafa masana'antu ba. Idan mutane sun duba za su yi la'akari da haka. To sai man fetur ya zama shine gwamnati ta dogara gare shi kusan mu ce kashi 70% wurin samun kuɗin shiga. Da shi ne ake biyan albashin ma'aikata, ana ba da kwangiloli da sauransu. To sai ya zamo, Malam Ɗahiru, idan muka duba za mu ga cewa har da kamfuna masu zaman kansu a Najeriya suna amfana ne da kuɗin man fetur.
Na'am.
Yau in aka ce ba a samun kuɗin man fetur, har da 'yan kwangila da kamfanoni da sauransu su ma sai ka ga jikinsu ya yi la'asar. To idan ka duba halin da muke ciki, can da ana sayar da gangan ɗanyen mai, wato crude oil kenan ko?
Na'am.
A kan dala kamar 80, dala 90, kai ina ganin har ya taɓa kai wurin dala 100 da wani abu.
Sosai.
To sai aka wayi gari yau ana sayar da gangan ɗanyen man fetur kai har dala 30, 35, 40 in yayi tsada.
Na'am.
To saboda haka sai kuɗin shiga, wato abin da ake ce ma government revenue, ya rage. Sannan tattalin arzikin Najeriya kaga dole ne ya durƙusa. To an ɗan yi sa'a kaɗan da yake gwamnatin da ke ci a yanzu ta mai da hankali gaskiya wurin neman kuɗaɗen shiga ta wasu hanyoyin da ba na sayar da man fetur ba. Musamman kaga ma'aikatun gwamnati masu karɓan kuɗaɗen shiga kamar irin Nigeria Customs Service da Federal Inland Revenue Service, a yanzu suna samo kuɗaɗe waɗanda suka sa Najeriya ta ɗan samu sauƙi, duk da yake yanzu ba ta samun kuɗin shigowa ta hannun mai. Sannan kuma gaskiya an samu ragowar shigowa da kaya, don ko shi ma yana sa ƙasa ta ɗan samu rara. Idan aka fara shigowa da kaya, kuɗaɗenmu za su rage, kuma ƙasar za ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Shi yasa za ka duba duniya, za ka ga ƙasashen da suke sayar da kaya waje sun fi arziki bisa ga ƙasashen da su sayarwa kawai suke.
To madalla, masu kallonmu, kada dai a sha'afa, kamar yadda na faɗa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci, musamman sati bayan sati. Yanzu lokaci ne da za mu sake saurara wato wani dattijo Wanda shi ma ya samu kanshi wajen sha'anin sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Dattijo Tanko Yakasai, wanda shi ma ya yi bayani dangane da yadda yake kallon abubuwa suna tafiya a yanzu. Bari mu saurare shi.
Ina gani na da shi shugaban ƙasa da ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa masu kula da harkar tsaro, ina ganin sun samu dukkan gudunmawar da za su samu su iyakacin ƙoƙarinsu. Sai dai in ƙoƙarin nasu ya ƙare, to kuma sai a nemi sabuwar dabara da za a yi. Amma abin ya damu kowa, kuma sha'anin tsaro matuƙar ba kwanciyar hankali, ba kasuwanci, ba ibada, ba komai. Ya kamata a ce shugaban ƙasa ya fito da sabuwar dabara. Ni a ganina ba tsanar kowa ne ba, ba abin da ya haɗa da kowa, amma aikin tsaron nan yana da shugabanni. Shugabannin nan da lokacin da aka shari'a ta auna musu ya ƙare. Shi shugaban ƙasa yake ganin akwai gudunmawar da za su iya bayarwa, ya ƙara musu lokaci. To yanzu an yi nisa cikin lokacin da ya ƙara musu har wuce. To kuma ban san kuma wace dabara ce ta rage wa shugaban ƙasa ba, amma kowa a ƙasar nan harkar tsaron ƙasar nan ta dame shi, kuma in ba tsaro to ba zaman lafiya a ƙasa.
To madalla, akan wa'annan batutuwan da wa'annan zarge-zarge mun tuntuɓi wato mai baiwa babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Malam Garba Shehu, kowane bayani zai yi game da wa'annan cece kuce da ake ta yi ga ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bari mu saurari Malam Garba Shehu.
Ka san sanda shugaban Muhammadu Buhari ya hau mulki, ai Najeriya an yaga ta gida biyu. Ƙungiyar Boko Haram ta yanki ƙananan hukumomi guda 14 a cikin Najeriya. Sun kafa ƙasarsu da tutarsu da tsarin mulkinsu da tsarin doka da tsarinsu na shari'a. Kuma kowa ya san irin yadda manyan biranenmu suke ciki, musamman gurare irin jihohi da suke cikin Borno da Yobe da Adamawa, Kaduna, Kano, Gombe, Bauchi har Abuja nan. Ka san kusan kullum sai ka ji bama-bamai sun tashi, wani lokaci a masallatai, wani lokacin a coci. Ya zama na cewa ranar 'yancin Najeriya ma a babban birni Abuja an saka bom a wajen bikin taya mulkin Najeriya. Sannan ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan Abuja shi kansa Boko Haram sun je sun yi bom ɗinsa, banda headquarter 'yan sanda. A birnin Kano akwai ranar da aka kai bom hari a masallacin Juma'a, mutum 300 suka mutu. Saboda haka alhamdulillahi an samu ci gaba daga wancan lokaci zuwa yanzu, duk da cewa kuma Boko Haram ɗin an tura su can gefen tafkin Chadi, kuma ana ƙoƙari a ƙarasa murƙushe su don a huta da wannan fitina. Amma in banda haka, kaga maganan rashawa da cin hanci da shi ma shugaba Buhari ce zai yaƙa, ai lokacin ya zama ruwan dare, saboda a lokacin masu mulki saboda nuna saboda isarsu, mutum ana ji ana gani zai kwashi dukiyar jama'a, kuma ba a isa a yi ma tambayar ba, balantana a ce ya dawo da su. Haka za ka ga ce duk abu na jama'a sai a kasa kamar a faifai, kuɗin gwamnati kowa ya ɗauka ya sa aljihunsa, ko da bashi ne aka ciwo daga ƙasar waje. Haka shi kansa tattalin arzikin ana masa kamar bugun kisa. Babu aikin yi na matasa, harkar noman nan babu, babu abincin nan da muke ci a Najeriya. Kullum babban bankin Najeriya sai ya fidda dalar Amurka miliyan 5 don shigo da shinkafa da za a ci a Najeriya. Saboda haka matsalolin suna da yawa, kuma alhamdulillah an samu gagarumin ci gaba na maganin yawancinsu a zuwa yanzu. Yanzu misalin tattalin arziki, ka san cewa duk shekarun nan da ake ta yi da Najeriya take ba mu iya ci da kanmu. Abinci muke siya da ƙasar waje. Yau kuma a duniyan nan duk ƙasar da ba za ta ci da kanta ba, ai kamar zaman bauta ake, ba ta da 'yancin kanta. Kuma abu ne da ake yi kamar na mugunta, saboda akwai ƙasashe da suka ci gaba suka bunƙasa Noma abinci kamar shinkafa ko kiwon kajin nan, sai su ringa ba da sassauci ko tallafi ga 'yan ƙasarsu, su ringa turo irin waɗannan kayayyakin abinci a Najeriya, a kuma ba su farashi ƙasa da yadda manomanmu suke nomawa. Saboda haka kaga azaba ake gallazawa mai noma a Najeriya, don duk wanda ya yi noma na shinkafa bana ya kai kasuwa ya faɗi bai ma mai da kuɗinsa ba, baɗi ba zai sake ba. To su ƙasashen waje ɗin nan abin da suke so kenan. Mai matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka, ka san cewa an bunƙasa harkar noman nan yadda yake yau kashi 90, fiye da kashi 90% na abincin da muke buƙata a ƙasar nan shi muke ci, muke nomawa muke ci. Shinkafar nan an hana shigo da ita da kuɗin babban bankin Najeriya. Kuma abin da ya nuna ma nasarar wannan abu ba irin wannan lamari na annobar corona da aka shiga, wanda ike ƙasashe da yawa da ma suke saida mana shinkafar sun shiga cikin mawuyacin tattalin arziki, sun ce sun ma daina sai da shinkafa a ƙasar waje don su ma suna buƙatar ta. Yau idan ba mu da tamu, a ina za mu samu wadda za mu ci? Kuma na gaya maka, na ce maka miliyan 5 na dalar Amurka kullum ake fitarwa ake sayarwa. Yau gadaran man fetur ne, sai ya zama da kuɗin man da yake ake samu ta sai da man fetur a duniya ya karye, kuɗin da ke shigowa babu. Ƙarshen ta inda abincin za mu saya ma ina kuɗin yake? To haka wannan maganar matsalar tsaro da na fara maka magana, ka san cewa an fatattaki Boko Haram daga biranenmu gabaki ɗaya, abu sun koma yaƙin sarika noke suke yi daga bakin tafkin Chadi ko kuma ƙasashe na da ke makotaka da mu, su shigo su yi barna su gudu. To alhamdulillahi, yanzu haka a wannan mataki da muke ciki, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ware kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, kuɗi da ba a taɓa sakarwa mayaƙan Najeriya ba. Kayayyakin yaƙi suna ta shigowa, musamman jiragen sama na yaƙi wanda ya dace da irin yaƙin sarika noke, wanda yake shekara da shekaru gwamnatocin Amurka suka kisa saida ma Najeriya. Sai da Allah ya kawo shugaba Buhari, Amerika ta ce ta amince. Donald Trump ya ce, "Buhari, na baka kwana 60, biya kuɗin jiragen nan, za mu ba ku." Kuma yanzu ana kera jiragen nan, za su fara shigowa. In Allah ya za a ga wannan bayan fitina. Bayan wannan, kasancewa matsala da ta fuskanci ƙasa ita ce sai aka zo ana faɗa na makiyaya da manoma. Abin ya zafafa, musamman a jihohi irin Plateau, Benue, Taraba, Adamawa, Kaduna da Niger da Nasarawa. Kuma alhamdulillahi yanzu abubuwan sun lafa. Haka muka fuskanci matsalar satar mutanen nan da akan titunan mutane, a tsare motoci, a sa road block, a kame mutane a kai daji. Abun nan an ci nasara da yawa a kai, duk da cewa ko da jiha kamar ta Zamfara ana samun matsaloli irin waɗannan wanda ike suna da dangantaka kuma da halayyar ɗan adam. Ba wai zargi muke wa mutumin Zamfara ko mutumin Sokoto ko wuraren da ake samu ba, amma yawanci abubuwan nan ba a yin su sai da haɗin kan mutane. Akwai wuraren da ake jin labari wai har mutum ke cewa satar mutanen nan ya fi noma. A da ai ga 'yan Najeriya da yawa ai cin rashawa da cin hancin ma halak ne. Ai in ka shiga ofis ma baka saci kuɗin gwamnati ba, gani ake wawa ne kai, saboda ɗiba za ka kuma ba abin da zai biyo baya. A'a, ai abin da shugaba Muhammadu Buhari ya wa Najeriya, ko canji da aka samu, jama'a su san cewa in kai za a yi maka. A yau ba Magu ake bincike ba, shi kansa shugaban hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci na ƙasa Ibrahim Magu, yau bincikensa ake yi. Wannan ashe ba shaida ce cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, ba wanda ya fi ƙarfin a tambaye shi kayan jama'a. Kuma abin nan ana gani, ba wai ba a gani a ƙasa ba. Yanzu ma'aikatan gwamnati nawa ne a nan Abuja waɗanda suka fita daga gidan haya? Gidaje da ake kwacewa daga tsofaffin jami'an gwamnati, estate estate, dankara dankara. A ce a'a, yanzu maimakon ma'aikata kaza ku shiga gidan haya, ga gidan wane da wane da aka ƙwace, ku zo ku shige su. Abin nan yana ana gani, kuma kuɗin nan ga su biliyoyin naira a ƙasa ana saka su a cikin kasafin kuɗi da aka kwato su a hannun jama'a. Ko kwanan nan yanzu Dalar Amurka miliyan 311 ta hannun Abacha, wanda kuma ana kawo kuɗin nan ba kamar da ba, ba kashe mu raba aka yi ba, har da za a ce mana wai gara da da yanzu. Ga kuɗin na aka ce titi Abuja, Kaduna, Kano, a je a zuba kuɗin na a ciki. Lagos Ibadan a zuba. Gada da ake yi a kogin Niger a Onitsha, zuba wannan kuɗi a ciki. Abubuwan nan abu.
To madalla malamai, kun ji yadda masana da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum Da masu wannan, da masu ba da tsaro da kariya akan su, akan wannan sha'anin gwamnati.
da kuma masu ba da tsaro.
Kun ji Malam Abubakar abin da suke ta magana a kai. Malam Ibrahim.
Na'am.
Ɗazu ka ɗauko bayani na tsinke ka.
Ka katse.
To bari in baka dama ka yi mana sharhi akan yadda ka ji masana sun yi bayani akan sha'anin ta yadda musamman gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya hau wannan mulki, akwai matsaloli da yawa. Na farko, akwai matsalar rashin tsaro da ta yi ƙamari, kamar yadda mutane suka yi bayani, da su Buba Galadima da talakawa da kuma ainihin masana suka yi bayani.
Su Profesa Yusuf Dankofa da su Dr. Bulama.
Yawa, akwai sha'anin tsaro ya yi muni. Idan za ka iya tunawa, a lokacin an kai fagen da ake kama mutane a jera su ana yanke su, an gina wani katon rami ana tura su a
Kamar ma yadda Malam Garba Shehu ya ce, an yi lokacin da da mu da 'yan bindiga, musamman 'yan Boko Haram, sun ɗebi nasu yanki a cikin ƙasar.
To ka gani.
Sun kwashe wasu ƙananan hukumomi, sun kafa tutar su da dokokinsu.
To barazanar sha'anin tsaro ta yi ma Najeriya katutu, wanda sanin kowa ne 'yan ta'addan nan sun samo horo, sun samu kuɗi, sun samu kayan aiki da suka tabbatar da cewar za su fuskanci Najeriya gadan-gadan. Wannan ya sa dole gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta mai da hankalinta wajen yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, domin duk ƙasar da za ta zauna babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, babu abin da zai tafiya daidai. To, kamar yadda Garba Shehu ya faɗa, cewar lokacin da shugaba Muhammadu Buhari, ko kuma kahin ma shi shugaba Muhammadu Buhari, waɗansu ƙasashen duniyar sun haɗe kai ma Najeriya, ba sa sayan mata da makaman da za a yaƙi waɗannan mutane.
Musamman ƙasar Amurka.
To, amma cikin iyawar Allah da shi shugaba Muhammadu Buhari ɗin ya zo ya hau karagar mulki da inganta hulɗar diplomasiya da sauran ƙasashen duniya, aka samu yanzu ana sayan ma Najeriya da waɗannan makamai da za ta yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kuma kar mutane su manta, shugaba Muhammadu Buhari nan ya gaji wata irin mummunar yanayi na cin hanci da rashawa a Najeriya. Don kamar yadda Garba Shehu ya yi bayani kuma cewar a lokacin kowa ya mai da dukiyar ƙasa a matsayin dukiyarsa. Mutane rabawa ake yi ba.
In baka sata ba, cewa aka yi wawa kake.
Yawa, sannan ma ana, yawa, sannan ana ganin kamar kai in baka saci dukiyar gwamnati ba kai yi kuɗi, ba kowa kake ba, baka da mutunci, baka da daraja ga mutane. To shi ma wannan babban matsala ce ta karya tattalin arzikin ƙasa, kuma dole ne a fuskanci wannan matsala. Sannan matsalan nan fuskantar ta dole a samu turjiya, saboda akasarin waɗanda suke da riƙe da dukiyar ta gwamnati ba sa son a aikata gaskiya. Don haka dole sai gwamnatin ta murje hanci wajen tabbatar da cewar waɗanda suke riƙe da kuɗin gwamnati, waɗanda suke riƙe da tattalin arzikin ƙasar, an tabbatar da cewar mutane ne an masu gyara hali, an kyautata su, an inganta rayuwarsu ta yadda za su riƙe dukiyar al'umma ba tare da bari an sace ta ba. Don haka dole ne ya fuskanci wannan. Sannan kar mutane su manta kuma cewa lokacin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya hau karagar mulki, rashin aikin yi ya yi katutu a tsakanin matasa. Kuma yana daga cikin ƙudurce-ƙudurcen da shugaba Muhammadu Buhari ya yi cewar zai samar da ayyukan yi ga matasa. Saboda haka shi ma wannan samar da ayyukan yi ga matasa ba ƙaramin kuɗi yake buƙata ba. Dole ne sai gwamnati ta tara kuɗi masu ɗimbin yawa kamin ta iya samar da waɗannan ayyuka ga matasa. Wanda yake shi ne dalilin da ya sa a cikin abin da ɗan ƙalilan da Ita gwamnatin ta Muhammadu Buhari ta tara, ta fito da waɗannan tsare-tsare na su N-Power, na su Trader Money, duk dai saboda a watsa wato arzikin ƙasa a tsakanin al'umma ya gewaya, mutane su samu abin yi, a tallafa masu shiga harkar ta'addanci ya zamanto ba su samu damar yin haka ba. Don haka gwamnati dole ne ta mai da hankalinta akan wannan. Sannan wani abu kuma shine mutane kada su manta an samu kariyar tattalin arziki na duniya wanda kuma ya karya darajar naira. Ina gani lokacin Jonathan, ai naira, dala Amurka ana sai da ita akan naira 150. Amma hawan shugaba Muhammadu Buhari da tattalin arzikin duniya ya kare, dalar nan ta koma naira 400, 400 da wani abu, har ta kai 500, har 600 ma dala ta kai a Najeriya.
Sannan ga cutar nan ta COVID.
Sannan cutar COVID-19 ta zo ta ƙara rusa tattalin arzikin Najeriya.
Ba ma Najeriya ɗaya ba,
duniya. Yawa, man fetur ɗin nan da muke aga da shi, shi ne muke fitarwa mu saida mu samu kuɗi. To duniyar ma babu mafita, ba a son shi, ba a yi, farashin shi ya faɗi a kasuwannin duniya. Sannan kuma dole ne ma sai mun fitar da man mun tafi mun tato shi ƙasashen waje, kuma kuɗi ne ake kashewa akan wannan. Sannan kada mutane kuma su manta da cewar shugaba Muhammadu Buhari ya kwanta rashin lafiya kusan kimanin wata 7, baya ma cikin ƙasar nan. To duk mutumin da ya samu jarabawa ta rashin lafiya ya dawo, to yana da kyau a yi mashi adalci, a yi mashi uzuri, domin bayan da ya dawo rashin lafiya ɗin, dole likitoci suka aza masa wasu ƙa'idoji na kada ya ƙure kansa wajen gudanar da ayyuka. Sannan kada mutane su manta cewar akwai sha'anin siyasa. Shugaba Muhammadu Buhari yana fuskantar 'yan siyasa masu adawa a ciki da ma a waje da kuma cikin jam'iyyarsa ta APC. Saboda mutane da dama suna ganin sun wahala sun zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, amma bai taimake su ba.
Ko ba a ba su
dama ba. Wasu suna ganin cewar ya kamata a ba su mukammai, bai ba su ba. Wasu suna ganin cewar ya kamata ya ba su kwangiloli, bai ba su ba. Saboda haka sun haƙe shi a zuciya, sun hite da ransu ga samun wani abu a cikin gwamnatin shi, don haka sun zamo 'yan adawa a cikin ƙasa. Duk wani abu na zagon ƙasa za su yadda su yi domin dai kada gwamnatin ta samu nasara. Sannan kuma 'yan adawa na waje su ma ba za su so al'amuran su yi kyau ba. Sannan kar mutane su manta cewar akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda su ma ana tuhumar su da cewar suna sace dukiyar gwamnati. To duk waɗannan matsalolin da yawa suka taru ga tsari na ƙa'ida na mulkin demokradiyya wadda shi shugaba Muhammadu Buhari ba zai yi awon gaba ba ko ya yi karan tsaye ya aikatar da abin da zai yi. Dole ne sai an bi tsarin mulkin demokradiyya. Wani lokacin ma za a ce magana sai an kai ta kotu, an shiga kotu a yi ta janta. Waɗannan abubuwa ɗin ga mutum irin shugaba Muhammadu Buhari, wanda shi bai damu da ya tara dukiya ba, sannan bai damu da hulɗarka da shi ta kasance ta yayi maka hanya ka samu arziki ko yayi maka hanya ka yi dukiya. Don haka ina gani ya kamata a yi ma shugaba Muhammadu Buhari musamman, a yi mashi uzuri, a kuma ɗan jinjina masa, musamman ganin irin yadda ya yi ƙoƙari na farko ya ciyo sha'anin tsaro ɗin nan ba irin yadda aka saba ba, kamar yadda Garba Shehu ya yi bayani da kuma wanda ka yi, Malam Abubakar, ka yi bayani, lokacin da ya hau karagan mulki ana yanka mutane, ba ka iya tafiya waɗansu wurare. Domin zan iya tunawa ma gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan sai da ta sa dokar ta ɓaci a jihohin mai Borno da Adamawa da Taraba.
Saboda irin halin da ake ciki.
Malam Ibrahim, idan da sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Malam Abubakar, da yake lokaci na so ya muna halin shi, me za ka kara masu kallon mu da shi musamman dangane da bayanin masana?
Zan so in fara da shi Malam Garba Shehu. Wato yanzu aiki yana gabansu jawur domin yadda za su kare wannan gwamnati. A wannan ɓangare ana ganin cewa gwamnatin nan ta ɗan yi ƙoƙari, a wannan ɓangare ana ganin cewa kamar yadda shi Malam Ibrahim ya faɗa, wasu na ko kuma a gabatarwanka wasu na ganin cewa Buharin ma ya ɓata ma demokradiyya gaba ɗaya. Saboda haka yanzu a tara a tara ake yi a wannan gwamnatin domin halin da aka shiga. Shi ɗan Najeriya a kullum buƙatar shi shine ya samu sauƙin rayuwa. Yadda za ka yi wannan matsalar ka ce kai shugaba. To wannan abu shine halin da ake ciki yanzu. Kamar yadda na ce shi aikinsu ne wa'annan su Garba Shehu da ministan yaɗa labarai da sauransu, wa'annan mukarraban na gwamnati wa'anda su za su aiki, hakkinsu ne su ba da bayani ga al'umma. To yanzu ne aikinsu zai riƙa tasowa sosai domin gwamnatin tana so ba ta so tana da matsala sosai a gabanta. To kaga shi yasa zaka ji Garba ya ɗauko ta nan, ya ɗauko ta nan, wuraren da za su kama su ɗaure suna da yawa. Shi yana ƙoƙarin shi, sauransu ma suna nasu ƙoƙari, amma akwai fa aikin nan har yanzu. Sannan akwai ɓarnar da aka yi baya. Wato idan na ce baya, ba wai gwamnatin da Buhari ya karɓa a hannunta ba, can baya ma, tun daga can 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 baya. Wato Najeriya kamar yadda Malam Ibrahim ya nuna, kowa in ya zo sai ya ɗebi nashi, ya mai da abin kamar nashi ne na kanshi. To wannan ita ce ta sa aka yi ɓarnar da tun lokacin kamar baya bayan nan gwamnatin Jonathan an nuna cewa idan wata gwamnatin za ta shigo ba ta sai ta za ta buƙaci fiye da shekara 50 ba a gyara ɓarnar da aka yi ba. To wanda aka yi wa wannan hasashe, ka san cewa aiki ne ja. Duka duka yanzu mulkin nan na da Buhari ya yi shekara 5 ne, kuma ana ganin shekara 8 zai yi. To cikin 50 ka ɗebe 8, har yanzu ana da wajen 32. To kaga aiki ne sosai wanda sai an bi a hankali. Amma dai kamar yadda na ce tun wancan ɗazu, gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙarin da za ta yi wanda za ta ɗan sassafta ciki kuwa shine wannan abu da ta yi na shirye-shirye daban-daban wanda za a kawo sauƙi ga al'umma.
Musamman kaji ai shi Garba Shehu ya yi bayanin cewa akwai kasafin kuɗi da yanzu haka an riga an gabatar da shi wanda yana da manufa a taimaka ma mutane, musamman ma da su kansu ma'aikatu kada su kori ma'aikata.
harkar noma. Sannan akwai ƙoƙarin da gwamnati ta yi lokacin da aka yi samu COVID ɗin nan. Kasa akwai hasashen da aka yi na duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa, cewa za a fuskanci matsanancin wahala, matsananciyar wahala a lokacin da aka samu sauƙi na COVID din. Yanzu muna ganin an fara samun sauƙin COVID, don ko nan shirye-shiryenmu mun dan dakatar da zaman mashako da muke, yaƙi da cutar mashako da muke.
muke yi
To wa'annan alamu ne cewa an fara samun sauƙi na cutar COVID. Amma idan ka duba harkar tattalin arziki na ƙasa, har yanzu akwai sauƙi, musamman kama a ƙasar nan tamu ta Najeriya akwai abinci. Mun sani cewa akwai yalwan abinci duk da tsadan, ko tsadan yanzu ai ana samun tsadan ne lokacin da za a yi handing over da ake cewa tsakanin damunan nan da ta wuce da kuma wannan ranar da za a shiga. To ko a wannan muna sa ran cewa yanzu da yake an fara girbi, to za a dan sami sauƙi. Kuma za in ka lura ma Ɗahiru, za ka ga kayan abincin kuɗin na ɗan sauka yanzu, musamman an fara samun masara sabuwa. To kaga an ɗan yi ƙoƙari ta nan wajen, tunda gwamnati ta tsaya tsayin daka cewa mutane su tabbatar da cewa an yi ƙoƙari wajen wannan noma. Sannan cin hanci da rashawan nan ya shiga ya yi mana katutu, kamar yadda na ce shi ma yana cikin manya-manya matsalolinmu. Idan da za a ɗebe cin hanci da rashawa, to za a samu sauƙi a wurare da yawa, domin shi ne kamar za a ce ummul aba'isin wayannan abubuwa. Diba a cikin wannan gwamnatin, ba ma sai ka fita waje ka koma can bayan ba. A nan ne fa aka kama shugaban hukumar kiyaye cin hanci da rashawan.
Aka tuhuma shi.
Ake tuhuma shi da cewa ana zargin shi ma ya sama da faɗi da
Kamar yadda Garba Shehu ya faɗa.
Ya faɗa shi
A wannan ƙasar ne, a wannan gwamnatin aka sami hukumar Niger Delta sun kwashe kuɗin da aka ba su na zuwa su gina Wannan ariyar a Najeriya, a yankinsu, wanda yawancin waɗanda suke wannan hukuma 'yan wannan yankin ne, suka kwashe kuɗaɗen da aka ba su na zuwa su taimaka wa al'ummarsu. So in ka duba za ka ga cewa akwai mutane manya-manyan jami'ai na gwamnati da na mataki na daban-daban, tun da ƙananan hukumomi da na jiha da na gwamnatin tarayya, har yanzu akwai maɓarnatan nan da yawa. Saboda haka sai gwamnati ta tsaya da gaske kuma wajen tantancewa, ko da za ka ɗauki mutum ne ka bashi mukami, za ka ga da wuya yanzu duk wani wanda zai zo, zai zo ne a muminin shi, sai an bashi abin ya hau tukunna, sai ka ga a barnar ta fara bayyana kuma ashe ba haka ba ne. To ka ji halin da muke ciki kenan.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda karamcin lokaci ina ganin iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a shirin namu na wannan makon, sai a biyo mu mako na gaba inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu, musamman Professor Yusuf Dan Kofa da kuka kalla, da kuma Kabiru Ahmadu, masani akan sha'anin tsaro, da Injiniya Buba Galadima, da kuma Dr. Audu Bulama Bukarti, da kuma Malam Garba Shehu, kakakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da Professor Nasiru Musa Yawuri, masani akan tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, da kuma Dattijo Tanko Yakasai, da kuma Muhadi Shehu, wanda shi ma kun saurare shi, da sauran talakawan Najeriya waɗanda suka ba mu gudunmawa a cikin wannan shirin, da ma bakin nawa, musamman Malam Abubakar Ahmad na kamfanin dillancin labarai na ƙasa, da Malam Ibrahim Dusara, wanda shi ma masani ne akan tattalin arzikin ƙasa, da sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin. Ni Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa na barku lafiya.